Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, in har kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, in kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka. Kuma advantage ɗin wannan sirrin, in ka yi shi ma Allah zai maka arziki a harkar kasuwancinka. Za ka yi arziki, za ka yi kuɗi, za ka zama babban ɗan kasuwa bi iznillahi ta'ala. Haka zalika, ke ma mace da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, in kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata siyayya insha Allahu ta'ala. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da kake so ko kike so jama'a su riƙa zuwa shagunan ku na tireda siyayya, ko supermarket ɗinku, ko restaurant ɗinku, ko inda kuke sayar da motoci, ko shagunan ku na tireda, ko inda kuke sayar da atamfofi ko shaddodi, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin, dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace da yayi wannan sirri, to za ma ka yi arziki a harkar kasuwanci. Za ka yi arziki a harkar kasuwancin ka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin in dai ka yi shi, in dai ciniki ne, jama'a su yi ta zuwa siyayya, za ka gode wa Allah insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Shi namiji zai riƙa yin sa ne a masallaci. Ita kuma mace ko da a wajen kasuwancin ki ne za ki iya yi, tun da ke ba za ki je masallaci yin sallah ba. Yauwa, to idan namiji kuma koyaushe za ka riƙa zuwa ana sallah da kai cikin jam'i. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci. Ka zo a riƙa sallah da kai cikin jam'i.
To bayan ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallar asubahi, sai mutum ya, bayan an idar da sallar asubahi, to sai mutum ya istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ko mace ko namiji, sai mutum ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin subhanallahi, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. To kullum sai mutum ya yi wuridinsa 1700. Yauwa, bayan sallar farillan asuba, da azahar ma 1700, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zakaru manya-manya guda huɗu, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan duk namiji ɗan kasuwa ko mace 'yar kasuwa, dukkan abin da kake sayarwa, ko ma me kake sayarwa, ko ma me kake sayarwa, in dai ka yi wannan sirrin, wallahi za ka ga buɗin da baka taɓa gani ba. Ke ma mace, duk abin da kike sayarwa, in kin yi wannan sirrin, za ki ga buɗin da baki taɓa gani ba in sha Allah. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih shine ake wuridinsa 1700 tsawon kwana 7. 'Yan uwa, Allah ya taimake.